Samu kila mun gama. Banda wannan kuma abin da zai biyo baya shine al-islamu bari'un min hada. Musulunci ya barranta daga irin wannan aikin. Ba aiki ne na musulunci ba, ko da wani ya rataya shi da musulunci, ba aikin musulunci ba. Sannan abu na uku da za mu yi magana shine al-makhraj, mafita. Menene kuma abin da musulunci ya tanada domin wannan abin ya zama wato akwai mafita a kansa? Mun kasa, na ɗan yi rubutu kaɗan, kuma rubutun da na rubuta shi zan karanta, wadda wala Allah a wannan majalisin ko a wannan matsaya ɗin ya zamanto mun karanta abu na farko, kamar yadda ne magana da shi Alhaji Hamza, kila ɗayan kuma da asuba a yi magana a kai, sannan ɗayan kuma a yi shi a gobe kamar wannan lokacin. Shine wancan zai ɗauki bayanin mafita daga cikin wannan fitina da mutane suka afka, sannan na asuba kuma zai yi magana akan barrantan musulunci da musulmai da irin wannan aiki. Amma yanzu abin da zai yi magana a kai shine amma fahimci ta'addancin da yadda yake da sabubban da suka jawo su. Waɗannan abubuwa su ne za mu tattauna su a yanzu wannan haɗuwa ɗin. Kuma wala Allah ko a ban lokaci ko ba a ban lokaci ba, in na ƙare abin da zan faɗa kawai zan sauka ne. Na zo iya abin da zan faɗa, ko an bani lokaci ko ba a ban lokaci. Wala Allah kuma a bani lokaci ya zamanto ban kai gaci ba, to nan ma kuma ban san yadda za a yi da ni ba. Amma idan dai na isa ban kai lokacin ba, abubuwan da nake ganin zan faɗa suka ƙare, to kawai zan sauka. Amma idan na kuma tafi ban kai ba, lokaci ya ƙure, to nan kuma wata matsala ce ta daban, sai yadda aka yi da ni. Saboda ni baƙo ne, ina jin sai yadda aka yi da ni. In an ce in tsaya, sai in tsaya. In na iso inda zan tsaya ba a ce in tsaya ba, zan tsaya. Amma in ban isa inda zan tsaya ba aka ce in tsaya, to nan sai yadda aka yi da ni, sai in tsaya din. Wannan shine kawai abin da za a yi. Wannan kalma ta ta'adda za ka yi ta jin masu bincike kowa da irin maganganunsa da yake ta yi. Ko jiya nan na saurari wani a rediyo yana ta bayanin lokacin da ta'addanci din ya faru da irin rubuce-rubuce da ƙasashen yammaci suke ta yi akan wannan. To amma ta'addancin nan ya fara ne tun lokacin da Allah ya ajiye Annabi Adam a bayan ƙasa, sai dai yawantuwarsa bai kai irin wannan lokaci da yake yawaituwa ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama yayi magana akan cewa ƙarshen duniya idan ya zo, irin waɗannan abubuwa za su yi ta faruwa, har ma mutum zai iya kashe wani, in an tambaye shi me yasa yayi kisan, zai ce shi ma bai sani ba. Wanda kuma in an tambayi wanda aka kashe, kai me kai aka kashe ka, shi ma zai ce bai sani ba. Kuma wannan faɗin Annabi ya tabbata gaskiya, in banda yanzu da abubuwa suka ɗan sauƙi kaɗan za a iya cewa, sannan suka sake canza salon riga na irin yadda da suka taso. Da dai idan ka zo ka yaƙi mutum a matsayin wato shi kafiri ne misali, to yanzu kuma sai ga cewa mutumin da ya zo ya ɗaga muryarsa a masallaci ya ce ashhadu an la ilaha illallah, shi ake banka ma wutar. To sai ka rasa wannan dan me aka kashe shi, dan ya ce ashhadu an la ilaha illallah? Shi kuma wanda ya kisa me yake son ya faɗa? Wannan mutumin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, me yake son a faɗa masa zai tabbatar da musuluncin mutum? Saboda mun ga yadda abubuwa suke ta faruwa, musamman lokacin da aka je yaƙi. Usama, ina jin idan ba na manta ba, ya cimma wani wadda ba musulmi ba ne, ya yi ɗamara. Ɗamara ya yi don ya yaƙi musulunci, ya yaƙi musulmai, ya yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zo kuma da kayan yaƙinsa da komai, kuma ya fito gaba da gaba A fagen dagar wanda kafirci yake son ya ɗaukaka, amma sai wani bawan Allah ya cin masa, ya ci kuma nasara a kansa, ya fahimci rayuwarsa za ta ƙare, sai ya ga babu abin da ya kamata ya faɗa sai dai ya ce la ilaha illallah, kuma a matsayinsa na kafiri ya zo ya wannan aikin, ya ce la ilaha illallah. Sannan wannan sahabin bai ƙyale shi ba, sai da ya kai shi bango, ma'ana sai da ya kashe shi. Yaƙi ya kwanta, an ajiye komai, ya zo yana ba mu annabi labari cewa ga abin da ya faru da shi, amma mutumin nan ya ce la ilaha illallah, amma bai ƙyale shi ba, haka ya kashe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Usama, ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulallah, bai faɗi kalmar ba sai dan ya tsira a hannuna. Yana kashe musulmai, yana yaƙar musulmai, ni na cimma buri ne a kansa, na fi ƙarfinsa, saboda haka zan rage wanda ya zama kafiri ne a bayan ƙasa. Ya ce amma ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce eh. Ya ce ai bai faɗe ta ba sai dan ya kare kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko ka tsaga zuciyarsa kaga haka yake nufi dan ya kuɓuta daga kisanka? Ya ce a'a. Sai manzo Allah ya ce ma Usama, ya ce ban san ya za ku yi da la ilaha illallah ba ranar tashin alkiyama idan ta kai karanka gurin Allah. To kun ga wannan fa wanda ya damara ne yake yakar musulmi aka yi wannan a kansa. Ina ga wanda ya shigo masallaci ya ce ashhadu an la ilaha illallah. So ta irin waɗannan kaɗai za ka gane jahilcin masu wannan aiki da rashin sanin inda ya kamata su yi aikin da ma ƙarancin abin da ya dame su a cikin addini suke yi wa mutane irin wannan aikin. So ita shi ta'addanci, kamar yadda na faɗa, tushensa yadda malamai suke gani shine ya faru tun a yayan Annabi Adam alaihi salam, wato guda biyu waɗanda suka yi, ƙur'ani ya ba da labarinsu cikin suratul abin nan Ma'ida: watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulanna qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Wannan abin da ya faru, kowa yana da labarin kissar yadda ta faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya masa wannan wa'ayin, ya ce ka karanta musu labarin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu lokacin da suke wata ibada don kusantar Allah tabaraka wa ta'ala. Muka karɓi na ɗaya daga cikinsu, amma ba mu karɓi na ɗaya ba. Mana kenan 'ya'yan guda biyu sun yi ibada ta kusantar Allah, amma ɗaya Allah ya karɓi tasa, ɗaya ba a karɓa ba. Wanda ba a karɓan ba ya fara magana da kuma ta da hankali, har ma ya kai shi ga cewa yana gaya ma ɗan uwansa la'aqtulan naka, zan kashe ka. Yake ce masa idan ka shimfiɗa hannunka dan ka kashe ni, ma ana bi basidin yadiya ilayka liaqtula, ni ba zan iya ɗaga hannu dan in kashe ka ba. Cikin wannan ya ce ina nufin ka koma lahira da zunubi na da zunubinka, kuma ka zamanto cikin yan wuta. Haka nan sakamakon azzalumai yake. To kaga maganganun wato waɗanda suke bin Allah daban, maganganun waɗanda suke kuma wannan. Shi ɗayan cewa yake la'aqtulan naka, zan kashe ka. Ɗayan kuma yana cewa ko ka miƙa hannu da makami dan ka kashe ni, to ni ba zan taɓa ka ba. Abinda nake nufi shine zaka koma lahira da zunubi na, domin in ka kashe ni zaka ɗau nauyi na, zaka ɗauki nauyin kanka na zunubi, kuma zaka zamanto cikin yan wuta a gobe kiyama, kuma ka zamanto cikin waɗanda suke masu ƙonewa a cikin wuta mai ƙonuwa. To wasu malaman suka ce daga nan ta'addanci ya fara, mutum ya yi ta'adda akan ɗan uwansa ta hanyar kuma ya kashe shi. To sai dai kawai duk kowane irin zamani ya canza nasa salon, shi wancan nasa ga irin yadda yi, saura da suke biya kuma ga irin yadda abin yake. Kalmar ta'adda, saboda Ubangiji baya son ta, ya maimaita ta a Alƙur'ani, wasu malamai sun ce ya kai sau 100 da wani abu.
Kalmar ta'adda kawai a cikin Alƙur'ani, saboda wani mummunan aiki ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai son sa. Ayar da ta fara shine cikin sura ta 2, fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin. Wannan udwan kalma ce ta ta'adda, wato Suratul Baqara sura ta 2, a wannan daga nan kalmar ta'addan ta fara, bata ƙare ba sai da ta je sura kusan ta 68 cikin Suratul Qalam. A nan ne kalmar ta'adda ta ƙare, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke cewa manna'in lil khairi mu'tadin, wani mutum ne mai hana alheri kuma dan shishigi, dan ta'adda, asimun, mai yawan aikata aikin zunubi. So kalmomin ta'adda sun shigo a cikin Alkur'ani da yawa, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya maganganu da dama. Misali, cikin Suratul Ma'ida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana cewa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimako akan bin Allah, kar ku yi taimako akan abin da ya shafi ta'adda da ƙetare iyaka. Tare da cewa ita kalmar i'tida takan zo a cikin Alkur'ani da ma'anoni iri daban-daban, kamar yadda ya zo a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya allazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Sai ce faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Faman i'tada, kaga wannan kalma ce ta ta'adda. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wannan inda yake cewa kulu min at-tayyibat ma razaqnakum, ku ci abin da muka halitta muku shi na daga arziki, wala ta'tadu, kada ku yi ta'adda, innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ta'addanci. So kalmar ta'adda ta zo da yawa a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, amma abin da malamai suka tafi a kai, duk inda ta zo to ba ta da siffa ta yabo. Duk inda ta zo ba ta da siffa ta yabo a wajen Ubangiji. Babu inda Allah ya siffanta wannan ta'addan da cewa abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Ko dai ka ji ƙarshen sa an ce falahu azabun alim, ko kuma ka ji an ce la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu wannan ta'addanci. Duk inda ka zagaya cikin Alkur'ani abin da zai zo, ko kuma a faɗi wata sifa kamar yadda ya zo manna'in, mai yawan hana alheri ne, mu'tadin, ɗan ta'adda ne shi mai ƙetare iyaka, asim, mai yawan zunubai. Waɗannan abubuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su kalmar ta'addanci har sau 100 da kusan 10 a cikin Alkur'ani. Na ƙarshen nan shine wanda ya zo a cikin sura ta 68, ita ce Suratul Qalam, wanda ya fara daga cikin Suratul Baqara a sura ta 2. Duk waɗannan surori da suke tsakani ɗaiɗai ce wanda zaka bi baka samu kalmar ta'adda a cikinta ba, wanda Allah ya zargi mutane masu ta'addanci. To a yau ta'addancin ya zama wani irin abu daban, ba shi da dalili, ba shi da abin nan, ba shi da makama, ya zama fitina ce. Fitina kuma malamai sun ce saboda zamanta fitina shi yasa take kasa fassaruwa. Duk inda za ka ɗauki ma'anan da za ka bata sai ka ga ba haka ba ne. Ya zamanto dai kawai wata irin fitina ce wanda ta samu al'umma. Marubuta da dama sun yi ta maganganu, waɗanda suka wuce gaba cikin malamai na addini sun zazzakulo wasu abubuwa da suke kallon su su ne sabab wanda suke jawo ta'addanci a bayan ƙasa. Mun ɗebo kaɗan daga ciki wanda za su kai wajen kusan kamar 17. Wani lokaci za ga ko manazarta masu tsaro, waɗanda suka san tsaro, za ga cewa in an tambaye su me, wani ya ce maka rashin aikin yi, wani ya ce maka talauci. Waɗannan abubuwa guda biyu su suka fi zagawa a tsakanin ma'abota nazari akan wato ta'adda. Ko yau ɗin nan da safe ana hira da wani a rediyo, yake cewa shi wannan abin wancinsa talauci ne, rashin aikin yi. Saboda haka a yi ƙoƙari a sama wa matasa aikin yi. Kamar ana ganin an sama musu aikin yi.
Za a bar waɗannan abubuwa, ko kuma in an ba wa mutane suka wadatu da kuɗi, tunda wasu suna alakanta shi da talauci. To amma in ka ɗauke shi, za ka ga wani yana nan ko abinci baya samu sai ya wuni har ya kwana ma watakila, amma bai yi ta'addancin ba. Da ya kamata talauci ya sa shi ya wannan. Su shi sa malamai suka faɗaɗa sabubban da suke jawa wannan talaucin, ba kamar yadda ake tsuke shi akan abu guda biyu ba. Abu na farko da malamai suke kallon ya jawo yin ta'adda shine al-ghafla an zikirillah, wato rafkana da mutanen duniya suke da shi akan barin tuna Allah. Inda ɗan adam yana sanin Ubangiji, ya kashe ma Allah halittarsa ba tare da dalili ba, in kana tuna girman Allah ba za ka yi wannan aikin ba. Domin ɗan adam fa jama'a ginin Allah ne. Kuma ɗan adam ɗin nan da Allah ya tashi magana akan girmansa, rantsuwa Ubangiji yayi: "Walaƙad karramna bani Adam." Allah ya ce haƙiƙa wallahi na girmama ɗan adam, saboda gini ne na Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala watanni ya ɗauka, yana da ikon ya je maka kun kun ka zama, amma ya ɗauki matakai akan ɗan adam. Ya ɗiga maniyinsa cikin mahaifa, aka yi renonsa na wasu lokuta, aka mai da shi jini, Allah ya mai da shi nama, wanda hatta mala'ika, hadisin Annabi ya ce mala'ikan da Allah ya wakilta don yayi tattalin halittar ɗan adam a cikin mahaifiyar mahaifiyarsa, ranar da baban shi ya sadu da iyali ko da uwa, maniyin ya ɗiga cikin mahaifa, Allah zai turo mala'ika in yana son ya halitta da wannan mani, a je a tsare shi. Shi yasa Ubangiji ya ce waja'alnahu fi qararin makin. Shi maniyin ma da za mu halitta a qarar, wani matabbaci muka ajiye shi, kuma amintaccen guri wanda wani abu ba zai iya isan masa ba, don mu ba shi kariya. Duk yadda uwa za ta yi tsalle ko ta yi girgiza ko ta faɗo, inda muka ajiye shi ba zai taɓu ba, saboda mu ba shi wannan kariya. Muka sa ɗan adam a wannan gurin, muka sa shi cikin mahaifa, muka turo mala'ika ya kula da shi. Idan ya kwana 40, manzo Allah ya ce za a canza shi daga mani ya dawo jini. Idan ya dawo jini kwana 40, za ma mu sa mala'ikan ya mayar da shi nama. A waɗannan matakan manzon Allah ya ce in yayi kwana 40 yana mani, mala'ikan bai ise wani abu akai ba, don ba a yi masa izinin ya taɓa wannan maniyin ba. Sai ya koma wajen Ubangiji ya tambayi Allah, ce ya Allah, wannan abun mai ake son a yi da shi? Ce a mai da shi jini. Da umarnin Ubangiji ake wannan. Sannan a zo a canza shi daga mani ya dawo jinin. Zai zauna kwana 40, mala'ika yana nan, bai ise wani abu a kansa ba, har lokacin da za a mayar da shi tsokar nama, sai ya samu Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya Allah, me za a yi da shi? Ce a mai da shi nama. To idan ya yi 40 guda uku, su ne 120. To shikenan, a nan ne mala'ika zai zo, za a fitar da shi a siffa. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafin sana, wato At-Tibyan fil Qasama, wanda ya bayanin yadda ɗan adam yake a cikin cikin mahaifiyarsa da irin yadda Allah ya halitta shi. Allah Tabaraka wa ta'ala, mala'ikan zai tambaye shi namiji za a yi ko mace? Sannan yayi tambaya ya ce me ake fara halittawa a jikin ɗan adam bayan ya zama nama? Zuciyarsa ko huhu ko hanta ko me ake fara? Duk yayi maganganu. Wannan fa duk mataki na wanda Ubangiji yake bi, uwar ma bata sani ba, uban ma bai sani ba, duk ba wanda ya sani. Tsaro ne na Ubangiji wanda ya halitta ɗan adam akan wannan matsayar, haka ya kawo shi. Yayi bayanai da wurin da yake tsirar da gashi da wurin da baya tsirar da gashi da idan duk abubuwa sai da Ibn Qayyim ya bayyana. Sannan mala'ika zai karɓi izini, a ce namiji ne, sai ya masa wannan halittar namiji, a fitar masa da kunne da kai da sauransu, a hana wasu gaɓoɓinsa aiki, domin da kunne da idanu da gaɓoɓi da zuciya da ƙwaƙwalwa Duk ba sa aiki sai bayan Allah ya turo ɗan adam duniya suke iya girma. Za ga an haifi mutum ko idanunsa ba iya buɗe. Tsaro na Ubangiji tabaraka wa ta'ala haka ya gina ɗan adam, sannan ya fito da shi duniya. So shi yasa saboda lokaci da Ubangiji ya ɗauka, yana da damar ya ce ma ɗan adam ranar jima'in, ya ce mun sa miki cikin, kuma da safe kamar yadda za ki tashi daga bacci ki tashi da ɗanki. Allah zai iya yin wannan, amma bai yi haka ba saboda ya nuna maka martabar ɗan adam da ya fito duniya a wannan salon. Ubangiji ya ce, to tun da ka zo duniya, duk abin duniya na kore maka shi wanda yake halal. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah ce duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa wanda kai ɗan adam ba zai cutar da kai ba, na yadda na kore maka shi. Wannan ɗan adam ɗin da yake da girma da irin wannan darajar, Ubangiji ya ce na halitta ka fil arham, cikin mahaifiyarka, kaifa ya sha'u, yadda Allah yake so, yusawwirukum, ya daidaita ku, ya yi rantsuwa akan halittarka. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Na halicci dan adam a mafi kyawun sura. Allah ya rantsuwa akan wannan, kuma ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Kowace irin sura na ga dama zan iya ɗora ka akan ta, sai na ɗora ka babu halittar da ta kai ka kyau. Aljazairi ya yi magana a cikin littafinsa da na Masul Jinni, yake cewa yadda Allah ya yi ɗan adam babu wata halittar da ta kai kuma ɗan adam ɗin kyau. Shi sa Ubangiji ya rantsuwa, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, na halitta cikin mafi kyawun sura. Kuma ku duba ku gani, dan ɗan adam Allah ya yi aljanna. Mala'ika kawai abin da yake shine sai dai ya zo bakin ƙofar gidan aljanna ya ce udkhuluha bi salam, amma ba gidansa ba ne, ba gidansa ba ne. Da mutum da aljan su ne Allah ya waɗannan abubuwa dan girman su. To shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haramcin wannan halitta da na ɓata ko na ɗauki lokaci na yi ta, ban san a zubar da jininta. Ka ga dai yanzu wannan yatsan in an karya shi yana ɗaukan darajar raƙumi 9 a matsayin diyarsa. Idan tsabar nama ne ai bai kai kan raƙumi ba ko? To amma yatsar yanzu ta kai darajar raƙumi 9 a ƙima, a wajen daraja da balu. To kai ka san ɗan adam ba abun wasa ba ne. Idan dabbobin nan duk girman raƙumi sai ya zama 9 yake da matsayin yatsa ɗaya na darajar ɗan adam, to ina ga wanda ya zo ya rusa duk jikin ɗan adam gaba ɗaya, kuma da gangan, kuma da ta'addanci. Shi yasa Allah ya ce ba zan, wato gamuwarsa da shi ba zai masa daɗi ba. To waɗannan abubuwa haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi su. Ce amma sabubban da suke jawo su shine na ɗaya, kafin ɗan ta'adda ya zamanto ta'adda sai ya zamanto marabkani, wanda al-ghafla an zikirillah, sai ya rabkana daga barin littafin Allah, ya rabkana daga barin sanin girman Allah, ya rabkana kuma daga sanin wato azabar da za ta same shi. Wannan kenan. Abu na biyu da malamai suka ce yake sa zuciyar ɗan adam ta fantsama ta zamanto 'yar ta'adda shine kasratul ma'asi, yawan zunubai a bayan ƙasa. To shi kansa ta'addancin yana daga cikin zunuban. Saboda haka masu yin su watakila duk yadda za ka yi masu bayani ko duk yadda za ka gaya masa matsayin Allah, zunubansa sun kai sun sha makance zuciyarsa. Saboda ita zuciya sashi uku take da shi. Sashin farko amara ce, yawan sabo ne da ita. Sashi na biyu lawwama ce, yawan zargi take da shi. Sashinta na uku mutma'inna ce. To ba ta samun magani sai da an zikirillah. To zikirullah ya fita. Saboda wannan zuciya za ta zama tobe, za ta ƙeƙashe, domin da inda ka kawo mata nassin Qur'ani ba ta karɓa, da inda ka kawo mata mutuwa ba za ta karɓa ba, duk inda ka karanta mata Alqur'ani ba za ta karɓa ba, duk inda ka gaya mata zancen Allah ba za ta karɓa ba, saboda zuciya ce wanda take ta zamanto ke kasashiya. Zunubai kuma sun yawa, kasratul ma'asi, zunubai sun yawa a yanzu. Wato Wasu zunuban ma ba ka iya ma sanin su. Idan ka kalli cewa akwai sab'ul mubiqat, zunubai manya-manya guda bakwai masu halakar da dan adam. Da zai idan ka kalli wasu irin zunubai da ake masu ga cewa wato haka ake ta kago su, zayyana lahum shaytan, shaytan kawai ya ƙawata wa mutane sai abin da suka ga dama. Na uku, at-tafritu fil fara'id wa intihakil muharramat. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin abin da yake sa ta'addancin nan yake karuwa. Ma'ana farillai da wajibai da Ubangiji ya ɗora wa mutane ba su damuwa da su, ba su damuwa da wannan. Sa'annan kuma mutane suna ganin kaskancin haram a idanunsu, ma'ana ba sa ganin girman haramcin abu. Shi yasa dan Mas'udu yake cewa mumini yana kallon zunubi kamar dutse ne a sama da shi zai faɗo. Don haka in an ce yanzu ga dutse ko wannan rufin masallacin aka ce zai faɗo, to dole sai ka samu mutane sun sunkuya. To mumini haka yake kallon girman zunubi kamar wani dutse ne zai faɗo a kansa, don haka ba zai iya aikata shi ba. Sannan munafiki kuma yana kallon zunubi kamar ƙuda ne ya zo bakin hancinsa sai ya kaɗe haka, ba zai damu ba. Su haka yanzu al'umma ta dawo tana ganin zunubi ba wani abu ba ne. Kaga mutum yana sabon Allah amma dariya yake. Mutum yana saba ma Allah amma yana dariya. Ka san wannan ke ƙasar ta kai. Ko kuma ka ga mutum ya yi fasadi cikin dare amma ya fito da safe yana faɗa. Mutum ya yi zunubi, ya yi zina cikin dare, amma ya fito yana fallasan kansa yana cewa ji an yi harka, da bakinsa kuma yake faɗa. Wannan irin al'umma ne. So da haka dole abubuwa, malamai suka ce idan irin waɗannan za su yi ta bayyanuwa, to fa al'umma ba za ta zauna lafiya ba. Sannan abu na huɗu, al-inshigal bid-dunya wal inhimaki fi talabiha wal munafasati alaiha. Wato shagaltuwa da duniya. Kowa yana ganin kamar ba zai mutu ba, kuma yana ganin in ya mutu kamar ba wani hisabi. Shagaltuwa da wannan duniya da nutsewa cikin neman ta ko halin kaka, da yadda ake gasa wajen tara ta, ya ce wannan yana shagaltar da zukatan mutane. Kuma idan mutane suka zamanto haka, to za a iya samun wasu 'yan ta'adda a cikinsu. Ya ce domin idan suka so duniya kuma suka narke cikin nemanta, kuma da ita suke gasa, to waɗanda suke da ƙarancin imani za su neme ta ta ko halin kaka. Ɗaiɗai ne cikin mutane zai kiyaye ta ina zai samu duniyarsa. Ɗaiɗai ne. Kamar yadda manzo Allah ya ce dirhami ko naira ta halal in an ci gaba da rayuwa za ta zamanto da wahala, saboda kuɗi za su zamanto kamar na haram. To yayin da zukata suka zamanto haka, sun shagaltu da al'amarin duniya kuma sun nutse a cikin nemanta, to za su zamanto sun manta da Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya mantar da su kawunansu. Abu na biyar, ɗulul amal wa tamanni, dogon buri. Dogon buri da kwaɗayin abin da ba zai samu ba. Mutum bai da 10,000 a aljihunsa amma yana lissafin 100,000. Ta ya za ka same su? 10,000 ne yanzu saura 90, ya za ka samu 90 ɗin, amma kana lissafin su kuma. To wannan idan wata galala ta biyo ko wata shubuha ko wata haram in ta biyo, babu abin da zai hana ba za ka afka ciki ba. Shi yasa da 'yan kuɗi kaɗan za a rinjaye zukatan matasan da za su iya komawa cikin wannan hali. Abu na shida shine at-tawassu'ul mazmum fil mubahat. Shi karan kansa yalwatuwa da ake cikin abin da yake na mubaha abu ne wanda yake an halatta shi, amma yawantuwarsa ya sa shi ma yana mantar da zukata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu misali, halal ne ka kwanta akan gado, amma hatta gadajen ma suna shagaltar da mu, saboda wani gadon ma ba a iya sayan sa a nan sai an tafi Dubai, duk kuma dan a masa bacci, kuma a zo a saya ma riga a bacci, shi ma sai a saya masa riga, ko baka saya masa ma zai kada kai. Me ne sai ka saya masa riga? Saboda tsabar mubahat. Kaga ba cewa aka yi haramun ba ne, Amma su karan kansu suna da tasiri wajen shagaltar da zukata. Ganin su ga wanda ba su da su suna iya sa ɗan adam shi ma ya shiga wani abu daban, domin sai ya samo su don ya ji daɗi da su. Shagaltuwa da waɗannan shi ma malamai suka ce yana da tasiri wajen ƙeƙasar zukata da mantawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na bakwai suka ce kasratul mukhalatatun nas fi ghairi maslaha. Mutane suna cuɗanyuwa su haɗa kai su yi abu, amma babu kowa wanda wannan abun zai iya jawo masa amfani. Za ga an haɗa kai akan abu, amma ba maslahar kansu ba ne, ba maslahar al'umma ba ne. Yanzu ka ɗauki group ɗin da za su saci ɗan adam, za su zo su yi satar ɗan adam, ko su zo da mota, ko ma wace hanya za su bi, ko su tsare hanya su saci mutum. Wannan abun shi karan kansa ba maslaha ba ne akan wanda abun ya faru da shi da 'yan uwansa. Su karan kansu da suka yi ba maslaha ba ne, don baya iya kyautata rayuwarsu. So duk masu waɗannan aikin in ka kamo su, babu wanda za ka gan shi yana cikin sura da hai'a mai kyau, ba za ka taɓa gani ba. Idan sun ce sun saci ɗan adam a ba su miliyan 10 ko 100 ko ma nawa aka ba su, duk ranar da ta tsuke aka kama su sai ka rena su, za ka gan su ba wani kirki suke da shi ba, ba wata maslaha tattare da su, babu abin da za ka gani a cikin rayuwarsu kai sha'awa. Saboda haka ba maslaha bace, ba maslahar su bace, ba maslahar al'umma bace. Inama kawai sun cuɗanyu, sun haɗa kai don wannan abu, suna ganin kamar wannan abu shine zai fitar da su, kuma ba zai fitar da su ba. Abu na takwas shine adamun rahmati bil khalqi wal ihsani ilaihim. Abin da yake jawo wannan shine babu tausayi ga halitta. Gaba ɗaya halitta ce ba a jin tausayinta, ma'ana babu rangwame, babu ƙaunar juna, babu tausayi a tsakanin ɗaiɗaikun al'umma da kuma yadda su waɗannan suke. Saboda haka za a ga an kashe mutum amma ba a damu ba. Yanzu misali a yi accident, a caji kuɗin, a caji aljihun mutum, a ɗebi kuɗi, a bar shi haka. Mutum yana shure-shuren mutuwa, ba a tausayinsa, ba a tunanin cewa wannan bawan Allah mutuwa zai, a taimaka masa, sai a caji aljihunsa ko a buɗe motarsa a ɗebe kuɗin da yake ciki, sannan a tsaya a corko-corko a gurin. Adamun rahma, babu tausayi. Sai ka gama cewa kamar dabbobi da suke rayuwa a gefenmu sun fi tausayin junansu sama da yadda mu mutane muke rayuwa. So nan wani irin, wace irin rayuwa ce ake tafiya? Sannan babu wani abu na kyautatawa a tsakanin al'umma. Abu na tara da yake jawowa irin wannan ta'addanci shine alkasul wal futur. Malamai suka ce kasalar da wasu suke da ita na ba za su fita su yi aikin da zai amfane su ba, su ba sa son wahala, 'yan zama ne a inuwa, 'yan bin inuwa ne, 'yan san jiki ne, amma kuma suna son su ji daɗi. Wannan kasalar da suke da ita da ba za su iya fita su yi wani abu ba, kuma suna son su ji daɗi, malamai suka ce wannan kasalar za ta haddasa musu fito na fito da waɗanda suke da shi sun sha wahala a kansa. Kuma wannan kusan shi ma yana faruwa, saboda za ka ga cewa a mafi rinjayen wasu, za ka ga duk abin da ka zo kake son ka sa su ba za su yi ba. Musamman matasa, kowa yanzu ya ɗafe ma gwamnati, yana son sai gwamnati ta bashi aiki. Ta yaya zai yiwu haka? Ba zai yiwu ba. Ko ka ɗauka ma kanka, ba zai yiwu ba. Ka riƙe ilimin ka ya zama wukar gindi, amma ka nemi wani aiki. Idan dama ta zo sai ka kama, in dama ba ta zo ba, dama kana da abin da kake tafiya kai. Amma ka ɗauka cewa kawai ka kasalance, wani ma NCE fa za ka ga karatunsa bai kai wani abun nan ba, amma wai ya tsaya. Shi yasa yanzu in an ce an buɗe wani abu za a ɗauki aiki, to sai kai ta gani application buhu buhu, mutum nawa ake nema? Kuma ta yaya za ka kaddara jami'ar nan Abuja ta yaye ɗalibai bana, Ibadan ta yaye, BUK ta yaye, Kano abin nan ABU sun yaye, Jos ta yaye, Maiduguri sun yaye. Duk jami'o'in nan duk shekara sai an fitar da NYSC.
Duk ka yi tsammanin cewa banda colleges ba, duk waɗannan ka yi tsammanin gwamnati za ta ba su aiki? Na ga in kana wannan tunanin, to ka daina gaskiya, ka yaudari kanka da kanka. Gara ka samu wani abu ka ɗan yi rinƙa yi, idan dama ta zo sai ka miƙa. Wannan kasalar tana sa wasu mutane, wasu matasa, zukatansu su fandare. Idan aka samu ƙarancin imani tattare da su, aka samu ƙarancin biyayya ga Allah, aka samu shaidanu masu ba su shawara, to yanzu zukata za su canza. Yanzu nan zukata za su canza. Abu na 10 wanda yake samar da wannan ta'addanci shine at-ta'assubu lirra'yi wa kasratul jidal. Malamai sun ɗauki wannan a matsayin ta'assubanci da ra'ayi, wanda kuma wannan shi ya haifar da wasu suka ɗauki makamai da sunan addini saboda ta'assubancinsu da ra'ayinsu da jidali da suke da wasu malamai, yasa suke ɗaukan makamai su gama kawai ra'ayinsu ya kai su fito jihadi da sunan addini, su yaƙi masallaci, su yaƙi ma wanda ba masallaci ba, saboda ta'assubanci da ra'ayi da jidali da suke da shi. Ai ta muƙabala, ai ta jayayya, har su kai matakin da za su ce jininka ya halatta yanzu. Duk faɗinka da la ilaha illallah da sallar da kake, suna kallon jininka ya halatta. Shine in an tambaye shi a lahira, shi karan kansa bai san abin da zai gaya ma Allah ba, don me ya kashe ka. Abu na 11, al-bu'du anillah wa anid din wa anil ilmi din wa an ta'limil islam. Wannan babba ne daga cikin dalilan da malamai suke bayarwa wanda yake jawo ta'addanci a ƙasa: nesantuwar mutane daga tsarin Ubangiji. Mutane sun nesanta daga tsarin Allah. Da abin da ya zo na Allah ne za ka ga ana ajiye shi a gefe, ana mayar da shi baya. Sannan an nesantu daga yadda addini ya gwada wa mutane, ya rayu da mutane. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya turo shi da addini, kamar yadda za mu faɗi kila a takardar mu ta gaba, daga irin tausayin da Annabi yake da shi, cewa hatta dabbobi manzon Allah yana da tausayi a kansu. Fa iza zabahatum fa ahsinu zibha wa iza qataltum fa ahsinu al-qitla. Har ma in haddi za a yi, manzon Allah ya ce to idan za ku yi haddi na kisa, alkali ne ya zartar da hukuncin, saboda wanda ya kisan ya yi kisan an tabbatar da laifuffukansa, za shi ma za a kashe shi. Manzo Allah cewa fa kisan ma in an zo a kyautata kisan. Amma yanzu kai ba shari'a ba ne, kai ba alkali ba ne, kai ba komai ba ne, kai ba wani abu, ka ɗauro bama bamai da sauran wasu abubuwa, ka shigo cikin masallata lokacin da liman yake karatun Ƙur'ani, bayan Allah suna sauraro, lokacin kake saki abin da zai daidai da namansu, ɗaiɗai malam ya fasa gurin ya yi ɗaiɗai da naman mutane. Lokacin da ranar da za mu rufe tafsiri a Gombe Bariya, lokacin ana cikin waɗannan abubuwa, ranar ana 28 ne ko 27 na Ramadan, cikin watan Ramadan, an shiga a kasuwa malam ana cefane na sallah da sauransu. Wani ya zo ya tada wannan abu. Kwana 2 wallahi malam sai aka zo kan shagon rumfar wani, aka samu kan wani mutum ya tsinke a wurin. Wani irin abu ne? Kuma mai wannan abun yana gaya maka jihadi yake, wanda ko haddi za a yi ma ɗan adam, manzon Allah cewa ya fa ahsinul qitla, ku kyautata. Ka duba da malamai suka zo bayani akan to tunda manzon Allah ya ce hanyar da ka bi ka kashe, in za a maka haddi na shari'a to ita za a bi. Sai aka zo kan mai sihiri, ya za a yi da shi? Sihiri kafirci ne. Sannan sai aka zo wani hanyar da ya biye kisa hanya ce ta azabtaswa, ya azabtar kafin a zo a masa hukunci. Manzo Allah ce shi kar a azabtar da shi, a sa takobi ya fi masa sauƙi. Wannan fa ya yi kisa ne ta hanyar azabtar da wani, amma ba a yarda shi a zo in yanka ya yi ta dirzawa mutumin ya sha azaba, to shi yanzu a sa abu mai kaifi a ɗauke kansa dan fa ya samu sauƙi. Wannan Saboda an yi nisa a kan ma ilmin da addinin ya zo da shi, wanda ya zo da addinin da tausayinsa da rahamarsa, duk ba a kula da wannan ba. Sannan a cikin wannan abin da ya jawo shine ƙaranci nesantuwa da ilmin addinin. Ilmin addinin an yi nisa da shi, an samu wasu ayoyi ne kawai aka tsaya wanda ba su da malamai a kansu, ba su ma koma ƙarƙashin wasu sun yi karatun da ya kamata su yi ba. Don haka kawai an samu waɗannan abubuwa sai aka riƙe su. So wannan yana daga cikin babbar matsala wanda ta jawo irin abubuwan da aka yi da sunan addini, wanda yanzu kuma abin da yake faruwa za a iya ganin su cewa ba matsala ce ta abin nan ba, matsala ce kamar ta san rai. A zo a saci ɗan adam, a yi garkuwa da shi saboda a samu wani abu. Mai wannan tunanin shi yake da tunanin wai cewa wannan hanyar ita ce mafita a rayuwa, wannan hanyar ita ce za a bi a ce ita ce mafita a cikin rayuwa. Ilmi na musulunci yadda aka zo da shi ba a karɓe shi ta hanyar da ya kamata a karɓe shi ba, sai aka karɓe shi ta wata hanya ba haguwa gurguwa wadda ta jawo wasu ra'ayoyi na tsananin gaske. Abu na 12 da yake jawa wannan ta'addanci shine al-ghulu fi din. Ghuluwi shine ƙetare iyaka a cikin addini. Guluwi wato zafin kai, wanda shine ya jawo ma wasu kawai mutum sai ya zauna ya yi ƙiyasi da kansa, ba da ma'aunan ilimi na addini ba, ba da ƙiyasin da malamai suka ce a yi ƙiyasi ba, ba da mahangar da ilimi ya ce a yi ba. Mutum kawai ya fahimci wani abunsa, shikenan sai ya zo ya wannan, ya yi makansa ƙiyasi, ya zama shine malamin kansa, shine mai fatawar kansa, shine kuma mai zartar da hukuncin kansa. Saboda haka sai ya ɗauki makami ya shigo cikin al'umma ya tayar musu da abin da ba shi kenan ba. Abu na 13 shine al-mujaharatu bil ma'asi, wato shine bayyana zabo da ake a fili. Wannan ya sa wasu sun ɗauki makami har suka wuce masu zunubi, domin da an fara da duk wata mashaya da ake fitowa zaka ji an tada bom a gurin. Daga ƙarshe ya tashi ya dawo ina? Ya dawo masallaci, ya dawo coci-coci, ya dawo kasuwanni, ya dawo wuraren tarurruka. Amma da asali mashaya, mujahara bil ma'asi, an bayyana sabo, sai masu irin wannan tunanin suke ganin ya kamata su yi maganin wannan. Madadin su je gurin su kafa kira, su ilmantar, su kira mutane, su wa'azantar, su ilmantar da mutane. Abu na 14 shine malamai suka ce ittiba'ul hawa, son zuciya, abin da kawai ka shar'anta ma kanka shikenan sai ka yi tafiya a kansa. Waɗannan suna daga cikin sabubban da suka ja wannan. Sannan na 15 shine aklul haram. Mutane suna rayuwa da haram, sai ya zamanto ibadarsu ba ta karbuwa, sai ya zamanto ƙeƙasar zuciyarsu tana ƙaruwa, rafkanarsu tana ci gaba, mantawarsu da Allah kuma yana ƙaruwa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zamanto kamar waɗanda suka manta da dokokin Allah da ibadar Allah da matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da littafinsa da addininsa. Kada ku manta da wannan. Idan kuka yi wannan, zan mantar da ku kawunan ku, don duk abin da zai amfane ku zan mantar da ku kanku. Sa'annan na 16 aka ce abin nan as-sadiqu so, munanan abokai suna daga cikin waɗanda suke taimakawa. Don haka za ga wani abokinsa kullum irin tunaninsa kenan, to za a ja. Yanzu za ga wasu yara sun zo sun yi bankwana da iyayensu, wasu sun tafi aikin Allah. Da haka za su je su yi aikin Allah kuma akan masallata, akan waɗanda suke sallah. To sai na 18, ai na 17 shine na ƙarshe daga cikin sabuban da muka ɗauko, alfaqru ma adamul iman, talauci kuma ya haɗu da rashin imani. Domin duk dalilan da yawanci mutane suke bayarwa in an ce me ya jawo ta'addanci, to abin da ake yawan magana a kansa shine a sama wa matasa aiki. Za ka ji yawanci A rage talauci. To su a wajen malamai suna ganin talauci sai in ya haɗu da rashin imani, ba talauci ne tsantsa sababin ta'addanci ba. Saboda ai a jahiliya an samu, tun a jahiliya ana kyamar zina. Musulunci ya zo ya ƙara munana ta, ya kuma nuna cewa hanya ce mummuna mutane su rayu a kanta. Amma an samu baiwar Allah da take jin yunwa, ta ce da ta yi zina ta ci abinci. A jahiliyar babu addininmu, saboda yadda jahiliya ta tsani zina, to gara ta fita bayan garin Makka a daji ta mutu, kuma hakan ta yi. To wannan ba ma addinin, al'ada ce ta kyamaci zina, amma saboda tana ganin za ta ci ma al'ummar ta mutunci, to da ta ba da kanta a yi zina, ƙabilarta ta samu faɗuwa, ta samu abun faɗa a kanta, gara ta mutu. Kaga wannan ba ma imani da Allah ba ne, imani ne kawai da ƙabilanci. To amma yanzu an haife ka cikin musulunci da komai, ka ce talauci saboda rashin abinci na rana ko na wani lokaci, wannan ya mai da kai ɗan ta'adda, ka zama zubar da jinin mutane kake, kuma ka zamanto shine zai zama mafita. Wannan ba zai zama mafita a cikin rayuwa ba. So waɗannan suna daga cikin sabuba waɗanda suka dawo ta'adda. Kamar yadda muka ambata, ayoyin da muka ce cewa sun zo barkatai a cikin Alkur'ani suna maganar ta'adda. Ta'addancin ya karkasu gida-gida. Akwai ta'addanci hatta a cikin abinci ko cin abinci, ta'addanci a kasuwa, ta'addanci a wajen aiki, ta'addanci a sauran abubuwa. Amma ta'addancin da Ubangiji yake zargin sa kai tsaye shine kai ta'adda akan jinin wani ko akan rayuwar wani. Kuma duk abin da za a zo da shi na maganar azaba da sauransu, to akan waɗannan abubuwa ɗin. So musulunci ya zo dan ni'ima da zaunar da mutane lafiya da girmama su da daraja su da tsare musu jini. Shi yasa ma aka ce akwai daruratul khamsa, abubuwa guda biyar waɗanda suka zamanto a larurance gwamnati ta tsare wa mutane waɗannan abubuwa, musamman gwamnati ta musulunci. Ko ma ba ta musuluncin ba, akwai wasu daga ciki wanda suka ɗauka. Kusan ma za a iya cewa ko a gwamnatin da ba ta musuluncin ba ana waɗannan maganganu. Larura ce addini a wajensa, larura ce, ba wai jin daɗi ba ne. A'a, in an ce maka larura, to abu ne wanda ya zamanto kamar tilas sai an yi shi. Musulunci ya tsare ma jini. Wannan ko shine abin da za mu gani a yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana. Ya tsare maka rai, ya tsare ma mutunci, ya tsare maka dukiyarka. Waɗannan abubuwa wajibi ne, shi za ake kiransu ma daruratul khamsa, larura ce guda biyar. Shi yasa zaka ga inna min ni'amillahi al'azim, yana daga cikin ni'imar Allah mai girma da kuma baiwarsa mafi girma, Allah Tabaraka wa ta'ala yake son al'amnu fil awtani was salamati fil abdan. Allah yana son aminci ya tabbata cikin al'umma, baya son abin da zai tada hankalin mutane. Yana son a samu salama fil abdan, a cikin jikkuna. Yana son ya samu ragadul aish, rayuwa mai daɗi. Allah yana son wannan. Wal ijtima'i alal ukhuwatul iman, kuma yana son al'umma ta rayu ta haɗu akan yan uwantaka wajen taimaka ma juna. Waɗannan abubuwa yana daga cikin ni'imar Allah mai girma da ya akan mutane, gari ya zauna lafiya. Allah bai son a tada hankalin mutane, Allah bai son ka kawo rigima, yana son jiki ya kuɓuta. Shi yasa ya sa shari'o'insa don me? Don kare jikunan ɗan adam, don kare mutuncin ɗan adam, don kare hankulan ɗan adam. Kai hatta a abinci wadda ba hukuma bace za ta zo ta tsaya a kanka, kai za ka saya da kanka, Allah ya hana ka ka sai abun haram. Domin ka'ida ce a addini, alharamu yattabi'ul khabas. Haram yana bin ƙazamin abu ne. Ƙazamin abu kuma a wajen Allah shine abin da yake samar da cuta a jikin ɗan adam. Dukkan abin da Allah ya haramta, ya haramta shi don jikin ɗan adam ya samu lafiya. Ko me ka ɗauko shi, Allah ya haramta giya, Dan hankali zai cutu, sannan jiki, lafiyar jiki za ta tabo. Ya haramta zina dan mutuncin ɗan adam zai tabo, zuriya za ta lalace, kuma al'umma za ta zamanto ba ta da kishi. Ya haramta duk wani abun da zai, ya haramta cin mushe saboda akwai cututtuka a ciki, domin ya kare mai jikin ɗan adam, saboda cututtuka suna cikin jini. Dabbar da ta yunkura da jininta ta mutu, ai ba abin da ya fita a jikinta. Amma in an yanka ta, tun da jini a cututtuka a jini suke, jinin zai fetsu ya fita, zai kuma fita da ƙwayoyin cututtuka, za ka ci nama lafiya. Amma idan dabba ta mutu, haram. In ka ga an ce ma ka ci, to sai dai larura. Larura kuma ta kai za ta raba ka da rai ne, to sai a ce ko da ma dai akwai wani abu a ciki, to ka ci, don watakila za a iya samun magani. Saboda larurar mutuwa, a kare maka rai daga barin mutuwa. Amma a salin alin haka an haramta maka abubuwa. Wannan baiwa ce wacce Allah. Haka a itace da sauran 'ya'yan itatuwa, dukkan abin da ya zamanto zai samar da cuta, to zai koma ga gidan haram ne. Duk abin da ya zama zai samar da lafiya, to zai koma gidan halal ne. Ko ka samu nassin Qur'ani ko baka samu nassi ba, shikenan, in dai zai ba da lafiya, to zai zamanto halal. Duk kuma abin da zai iya cutarwa, to zai iya zamantowa haram. Wannan yana daga cikin ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yayi wa mutane wannan ni'ima su zama a cikin garuruwansu suna cikin salama, cikin jukkunansu yana cikin aminci. Al'aishi ta yau da kullun, rayuwa ta cin abinci ya zamanto ragadal aish, rayuwa mai daɗi ake. Sannan a ɗaiɗaikunmu in mun haɗu, a zamanto akwai ijtima'ul ukhuwatul imaniyya, yadda za a zamanto a samu haɗuwa ta ƴan uwantaka ta imani, wanda ni ban so in zubar da naka, ban so in taka ka, ban so in faɗi wata magana, kai ma baka son ka faɗi wata magana. Haka fa Allah ya ajiye mu, ya sa wannan ka'idar bayan wancan gata da ya mana. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa garin Makka kamar gori bayan ya musu wannan abubuwa, suka dawo suka fanɗare ma Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambace su cikin suratul Quraish: li ila fi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Yace falyabudu rabb hadha al-bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah Tabaraka wa ta'ala yace Quraishawa, ku bauta ma ubangijin wannan ɗakin. Saboda me? Kamar tambayar Ubangiji ake, saboda me? Yace saboda ni Allah ni ne na ciyar da ku, kuma na amintar da ku daga yunwa, na ba ku aminci daga tsoro. Saboda tsoro babbar azaba ne, shi yasa Allah ya kore shi a cikin gidan aljanna. Allah ce la khawf, babu tsoro a cikin gidan aljanna, wala hum yahzanuna, ba su da bakin ciki. Saboda al-khawf yanzu in ba dan waɗannan abubuwa sun yi dan sauƙi ba, da yana da wahala yanzu mu zauna a nan a nutsuwa haka, ko dai wasu suna tsaye a can. Saboda me? Al-khawf. Shi tsoro daga ya shiga, wanda ka fi ƙarfinsa ma zai ci nasara a kanka, saboda tsoro ya riga ya kama ka. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin suratul Anfal, yana cewa wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Allah Tabaraka wa ta'ala yace ku tuna mana a lokacin da kuka zama ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan kuke, kuma mustad'afuna, waɗanda ake an raunana su a bayan ƙasa saboda cin zali da ta'addanci da kafirai suke akan masu imani a garin Makka. Allah ke tuno ma da sahabbai cewa ku tuna lokacin da kuke ‘yan kaɗan ne, annabi ya fara shi kaɗai, wasu suka yarda da shi. Haka aka so an taso ne daga ƙaranci kafin a kai tsanani, kafin a kai matsayin yawa. Daga tsananin nan, daga ƙarancin nan, takhafu da an yatakhatafakum an-nas, abinda kuke jin tsoro shine kada 'yan ta'adda su kawo muku hari. Har mitin ake a gida, yanzu in za a mitin, manzo Allah sai an rurrufe ƙofa, har in wani ya buga to a tsorace ake. Kamar da yadda ka gan mu a yanzu, ta'addancin kafirai a wancan lokacin suna yin su akan waɗanda suka yi imani. Allah ya zo ya bayyana annabi, ya karfafar da addini, ya yawaita mutane. Fa'awakum, Allah ya ce na tattaro ku, na karfafe ku, wa ayyadakum, na ƙarfafa ku da taimako na, Na azurta ku da abubuwa, ko cewa ku za ku gode mun, ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To tunda aminci ya zamanto shine aulawiyat, farkon abin da Allah yake son wannan ƙasa da duk duniya ta zauna, to a lokacin da aka samu waɗanda ba sa son a zauna lafiya, to akwai matsala. Domin wannan shine burin Ubangiji, cewa a rayu rayuwa mai kyau, a zauna cikin aminci, rayuwar ta yi daɗi, jikkuna su yi lafiya, gidaje su zauna lafiya, sannan ku bauta mini. Domin da aminci ake iya samun bauta ma Ubangiji. Wato kenan ka gama ta'addancin zai ma iya tashi daga kan ɗan adam zai kai wajen Ubangiji, domin ta'addancin nan yana hana ma bautar Ubangiji. Tunda an yi lokacin da mutane suna jin tsoron shiga masallaci. Na san lokacin da muke tsayawa akan mimbari, akwai wanda ya ce mun shi zai daina zuwa masallaci. Shi mamaki ma yake wai in zo in tsaya ana huɗu ba a masallaci ranar Juma'a, saboda kawai yana ganin masallacin zai tashi. So an rusa ka'idoji ma na addini, cewa jam'i ma ya fara zama ba zai yi ba, wanda kuma ita ce alaƙa mafi girma tsakanin ɗan adam da Ubangiji, sallah. Hajji bai kai wannan ba alaƙar, tunda Annabi ya ce mafi kusancin Allah da ɗan adam shine lokacin da ya masa sujjada. Sannan kuma hajji ba a ce munajati kake da Allah ba, amma manzo Allah cewa musalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To ganawar ma sai da ta zamanto a cikin gidan ma kana jin tsoro saboda ta'addanci. Yau an kai matsayin da ana yin garkuwa da mutane, a yi garkuwa da ɗan adam, a ɗauki wayarsa a buga, kuma sai ka rasa wannan abun ta yaya. An ce wai mutum ya buga waya ana ganinsa, ko an ce in ka buga waya sai ta shiga ina ta nan take dawa. An ce in kai wane ne za a iya tracking ɗinka. To amma duk waɗannan mutanen an kasa, ba a san inda suke ba. Tsakani da Allah ake wannan abu? Ko dai wasu suna samun kuɗi akan wasu, saboda an yarda da cewar wasu ɓangaren mutane za su iya mutuwa don wasu samu kuɗi. Abin sai ya kasa cinyewa. Maiduguri, ka dubi yadda abin ya dawo. Gari ya zo yana nema ya zama kamar kufayi, ƙasa tana nema ta zama kamar kufayi. Kuma wannan al'amari da ya shigo wa mutane, yanzu ka dubi yankin Kaduna nan, za ka yi tafiya sai dai ka shiga jirgi, kana jin tsoro. Ɗan adam yau jama'a, da kayansa ake sata, yanzu ya dawo shi ake sata, saboda ke ƙasar zuciya malam. Kuma lokacin sai ka ji kamar babu hukuma, kamar babu masu kula da mutane, kamar babu wanda ma suke da sun ɗau alkawarin haƙƙin kare rayukan mutane. To yanzu musifar ma shi da wai ta kai matsayin da shi ɗan adam ma kamar takalmi a kasuwa, wai ana sarinsa. So ta'addancin ma tukuna sai a saci mutum, a wani shi yana can a ɓoye, shi ne zai sari wanda aka sato, su su karɓi kuɗinsu, shi kuma zai ci riba, sai ya faɗi iya abin da yake so a bashi, sannan a ɗauko mutum. Sannan mai wannan halin shine zai zo ya ce Allahu akbar. Mai wannan halin, ɗan adam ɗan uwanka, duk girman da Allah ya ma ɗan adam. Lokacin da aminci ya zamanto shine farkon abin da aulawiyat wa min ad-daruriyat, yana daga cikin abin da ya kamata a ce shine farko. Kowace gwamnati a duniya abin da ya kamata ta yi kenan, ya kamata ta samar da al'ummar ta zaman lafiya. Domin an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma wai dan adam ba, tafiya suke a cikin daji, sai ya ga tsuntsuwa tana ta waiwaye haka, tana ta leƙe. Ya ce, "Waye cikin ku ya ba mu tsuntsuwan nan tsoro?" Tsoro fa, tsoro ma ka ba mutum musulmi haramun ne, ka ba shi tsoro. Haka kawai da yanzu ka ɓoye a kwanan nan sai ya fito ka yi wani abu, ba ka da niyyar ka soke shi ko ka karɓi kuɗinsa, kawai na yi ne don tsorata ka, haza haram, Haram a musulunci. Haramun ne ka ba wa mutum tsoro, ballantana ka shiga kan jininsa. Lokacin da wannan abun ya zamanto larura, ya zamanto shine abin da rayuwa take buƙata, wallazi tas'udu bihi al-insaniyatu wa tahtajuhu al-bashariyya, wato babu abin da ya kamata ɗan adam ya buƙatu da shi, a samar masa da shi, kamar ya samu zaman lafiya da aminci a cikin al'ummarsa. Duk inda zai shiga yana cikin aminci. Lokacin da wannan abun ya zamanto farko, sai ya zamanto shine abu na farko wanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara gabatar da addu'a a kansa. Annabi Ibrahim bai roƙa wa mutanen Makka abinci ba tukunna, bai roƙa musu ruwan sha ba. Abin da ya fara buƙata a wajen Ubangiji shine ya ce, Allah ka ba su zaman lafiya. Abin da ya fara roƙo kenan. Wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan, sai ce warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billah wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Wallahi Annabi Ibrahim bai roƙi abinci ba farko. Abin da ya fara roƙo da ya zo ya buɗe baki a ƙasar Makka zai yi addu'a wa mutanen gurin, ya ce rabbi ij'al hadha baladan amina, Allah ka sanya wannan garin ya zama amintacce, ba tashin hankali a cikinsa. Yau ƙasar nan ya ta dawo, yaya muka dawo yanzu? Kowa ba a tsorace. Yanzu akwai hanyoyin da ba a bi a ƙasar nan, suna nan a shimfiɗe amma ba ka isa ka bi su ba saboda ta'addancin masu ta'addanci. Kuma duk in an tara su yanzu za su kai mutanen Abuja nan yawa, duk gaba ɗaya idan ka tara su, duk in an tara su za su fi sojojin Najeriya yawa. To amma ta yaya wannan abun ya ƙi ci kuma ya ƙi cin yawa? Da gaske ne ake yi ko dai akwai wani abu a ƙasa? Muka je Makka kwanan nan muka dawo, dududu bai wuce sati 2 ba zuwa 3. Sai ka ga kawai wai da daddare ne ma ake fita, da rana kowa bacci yake kirikiri. Suna nan in ka ga tafiya da daddare, aiki da daddare, ko ina za ka fita da daddare, ba abin da zai dame ka. Ka zo ka zauna ƙofar gida ka kwanta. Jama'a za mu san cewa aminci da zaman lafiya ba ƙaramin abu ba ne. Ta'addanci ya girgiza ƙasar nan, ya lalata arziki, ya lalata ma komai. A nan ƙasar mun san lokacin da ɗan kasuwa zai rufe kasuwa tun da la'asar ƙarfe 4, abin da ya samu ya ishe shi. Wallahi malam, a ƙofar gida ake shimfiɗa taburmai a rinka fitowa da shayi ana sha. Mutum sai bar ƙofar gidansa har 12 dare yana kwance yana bacci a ƙofar gida, ba mai shiga gidan. Da kuɗin ka kake kwana a ƙofar gida. Da kuɗi kawai za a kulle su, kana kallon su a mota za a zuba su, za a tafi kasuwanci wani gari. Ba zai yiwu ba yanzu. Don haka wannan ta'addancin idan ba tashi aka yi tsaye ba sai ya cinye ƙasar, sai ya cinye ƙasar, saboda komai zai iya lalata shi. In muna gadara da man fetur ne sai da zaman lafiya, in ba abun nan ba tono shi ma zai zama aiki. Duk ofisoshi za su zamanto babu abun. Shi yasa Annabi Ibrahim abu na farko da ya fara roƙon Allah shine Allah ya sanya ma garin aminci. Shine Allah ya karɓi addu'ar, garin ya zamanto amintacce. Wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Sannan ya zo kan abinci, ya ce sai sun samu zaman lafiya, Allah ka ba su wannan. Warzuqu ahlahu min ath-thamarat, sai ka azurta mutanen garin kuma da abinci. Saboda yanzu an kawo abinci nan wani tashin hankali ya zo, waye zai ci abinci? Ba maganarsa ake ba, saboda zaman lafiyar nan shine. To yanzu an yi sakaci, an kai matsayin da an gane cewa ta waɗannan hanyoyi mutane za su samu kuɗi. Ana sayan mutum, ana kashe mutum a karɓi kuɗi.
Ana datsa naman mutum. Ta'addancin fa yayi yawa. Har ma yanzu wasu mutum da matarsa, amma ita ma ta koyi yadda ake kisa, ta kashe namiji. Matar da kake ciyar da ita, ka mata sutura, kai ka je gidansu ka ce kana so, kai ka mata toshi, kai ka rayar da ita, duk arziki da take da shi sanadiyar ka ne, amma akan wani abu za ta iya ta'adda. Ga suna ana ta shari'a. To ina za a ji? Idan fa aka yi wasa abu ya zamanto ba a ɗauki mataki ba, to mutum yana, ko da yake an kai wannan matsayin ba, mutum yana kallo wasu za su iya gudu, su gudu su barka kuma a ɗauke ka. Saboda wani ya tsaya a can, wani ya tsaya a can, kai ne yanzu ake son ɗauka. Masu kawo maka gudunmawa ba zai ba. Yanzu duk abin da ya faru in kai ihu ba mai zuwa, saboda kowa yana jin tsoro. Saboda haka ana ji kawai za a tafi da mutum. To abu na farko shine wannan aminci. Annabawa da salihai da siddiƙai da malamai na Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam, da malamai na Allah da annabi da bin annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan waɗannan group da muka ambata sun yi aiki ne saboda samar da zaman lafiya a duniya. Duk annabawan da Allah ya turo su, ba wanda ya zo don ya gurɓata wannan duniyar, ya zo ne don ya kashe wannan ta'addancin, ya zamanto cewa al'umma ta rayu cikin aminci. Manhaj na annabawa, ibada da da'awa da manhaji na tafiyar rayuwa da ɗabi'a da gyara, duk waɗannan sun yi su ne ba don komai ba sai don samar ma al'umma mafita. Sun zo ne saboda su gyara wannan duniya ɗin. Shi yasa malai yake cewa wa mimma yajibu al-isharatu ilayhi wa tanbihu alayhi fi misli hadhihi al-ayyam, wato abin da ya kamata a faɗakar ko a kalla kuma a yi wa mutane nuni da shi, irin abin da yake faruwa a irin wannan zamanin, a irin wannan lokaci, irin abubuwan da suke faruwa, abu ne wanda ya kamata a ce ko da yaushe ya kamata a faɗakar da mutane, kuma gwamnati ta kula da abin da ake magana a kansa. In kana da mai tsaro, wasu ba su da masu tsaro. Yanzu haka damu dawo ana tsuke mutane, ana tsuke mutane. Borno an yi kusa a tada ita. To idan suka tashi daga can ina za su yi? Gaba za su yi. Mutanen Kaduna in an tashi ina za su je? To idan shikenan za mu zo ne mu cika Abuja. To idan dai za a iya cinye waɗannan gurare saboda musifarsu, mutum zai iya sai da gidansa ya tashi ya dawo nan ya zo ya zauna saboda ta'addanci. To me gwamnati take tsammani al'ummar ta za ta shiga a nan gaba? Me take tsammanin zai faru da anya aikin ta ma na gwamnatin zai iya yiwa? Me zai iya yiwa ne? Ka dubi yadda aka karya Borno. Yanzu muna da buƙatar cewa arewa maso gabas ya kamata gwamnati ta kai musu ɗauki, saboda an rasa abubuwa, an yi asarar rayuka. Kwanan nan ake magana ana cewa wajen mutum 20,000 sun salwanta. Waɗannan mutanen ba haƙƙinsu. Su kaɗai wallahi idan an kashe su babu haƙƙi, su kaɗai sun isa Allah ya hana arzikin nan duk, ya hana ƙasar nan abin da zai hana ta. Da mai manzo Allah a Sayyidina Umar yana dawafi yake kallon Ka'aba, ya ce ma a azamuki, mamakin girmanki da girman daraja da ɗaukakar ki a gurin Allah. Haka manzon Allah ya zo yana dawafi yana innaki la sharifa ya Ka'aba, ya kalle ta ya ce kina da girma, kina da matsayi, albarka da daraja 120 Allah ya zuba mata Ka'aba, wanda kawai in ka zauna ma kana kallon ta zaka samu daraja 20, ko baka tasbihi, ko baka dawafi, ko baka sallah, sai an baka wannan darajar. Amma manzo Allah ya ce ran mumini guda ɗaya fita. Mumini nawa aka kashe a Borno yanzu? Kai ban da rahamar Allah wannan ruwan ba zai sauka ba. Wallahi ruwan nan da ake in ban da rahamar ya kai a fusa ta Ubangiji da rai ɗaya tal. To idan gwamnati, ai gwamnati abin da ya kamata ma ta yi maganin sa babu kamar wannan. Don wannan abin ba abin da ba zai kai al'umma ba, da talauci da duk abin da ka sani zai kai al'umma. So wannan wajibi ne gwamnati ta kula da wannan. An samu wasu jama'a Ajramat hadhihi aljama'atu almunharifa, wata jama'a da ta bar tsarin Ubangiji, ta kauce ma tsarin Allah, wa ashabul ahwa, ma'abota son zuciya, adalla, wacce take batacciya, suka kagi laifi jurman aziman, laifin da yake neman ya fusata Ubangiji ko ma ya fusata Allah, ko ma ya fusata Allah za mu iya cewa suna aikata shi. Wa dallat dalalan ba'idan, wannan kabila ko wannan da'ifa ko wannan jama'a ta ɓace, ta ɓace ɓacewa wanda yake mai nisan gaske. Da wani aiki? Bisa fakin dima, saboda suna zubar da jini, kuma jinin nan na me? Nafsul bari'a, ran da Allah bai yadda a kashe ta ba suke kashe. Domin ai manzo Allah ya faɗi abin da yasa ake kashe rai. Ran mumini haramun ne illa bi ihda faras, sai da abubuwa guda uku: annafsu bin nafs, mutum ya kashe shi ma sai a kashe shi. Sannan kuma sai mutumin da ya ridda, shi ma wannan za a kashe shi, ko kuma mutumin da ya zama sayyib, mazinaci. Waɗannan guda ukun fa su ne la yahillu dammu imri'in muslim. Abinda zai baka takaici, ba fa gungun shi kafiri ma tukunna wanda baya sallah, waye ce ka zo kashe shi? Ba wanda ya baka wannan damar, babu wanda ya baka wannan damar. To amma yanzu al'umma, da wanda yake sallah da wanda baya sallah, kawai wanda duk tsotsi ya hau kansu shikenan. Kuma mutum ya zo ya ce maka yana kaddamar da jihadi. Qatlun nafsul ma'suma, a kashe ran da Allah yake kishinta, taratan bil aslihatil khafifa, wani lokacin da kayan yaƙi mai sauƙi, a wani lokacin bi aslihatil saqila, kayan yaƙi mai nauyin gaske mai rugurguza ko'ina, a sake bama bamai. Ka duba ko a musulunci in za a yi jihadi, kafirai za a yaƙa saboda sun tsare addini, sun hana addini, sun cutar da musulmai, Allah ya yi izini, amma wallahi sai an rubuta musu takarda, sai an sanar da su cewa to tunda ba ku yarda ba kuma ba za ku bar addinin ya tafi ba, ga abin da ake, kuna kashewa, kuna tada hankalin musulmai, to yanzu a fito kai a gwabza, ku fito, mu ma mu fito. Ba a yin mayakin a cikin gari, wata daga ake samu a tsaya. Ko manzon Allah ya ce duk inda kuka tafi sahabbai, an haramta muku kashe bishiya, ku sare bishiya. Bishiya ma ba a yadda ka taba ta ba. An haramta ka kashe mace, ka kashe tsoho an haramta, yaro ka kashe shi an haramta, duk wani tsiro kar a taba shi, kar ka rusa gurin ibada ko da ba ta musulmai ba ne. Yanzu me ake da tsoho da mace da jinjiri da bishiyoyi da gidajen da wuraren ibadar da duk waɗannan duk ba a basu ba. Sannan mai wannan shine yake cewa mabiyin annabi ne ya fito jihadi. Ta ina yake bin annabi? Ta wace hanya? So an ɗora su akan wannan, suka zamanto haka. Malai ce hatta sadaka alaiha hukumul bari azza wa jal, har sai da hukuncin Allah ya tabbata akan irin waɗannan jama'a da suke wannan aikin, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan cikin suratul Baqara aya ta 204. Allah yana cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ard liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al izza bil ism fahasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce irin waɗannan mutane maganar Allah ta gaskata a cikinsu. Cikin mutane akwai wanda yake ƙawatar da kai da magana. Manzo Allah ya ce irinsu idan ka gansu, kaga mutum da alƙur'ani, kaga mutum ko da yaushe yana karatun alƙur'ani, yana magana sai ya ganshi kamar ya, amma shi ne tawalla fil ard, idan ya juya bayan ƙasa to barna yake. Wa idza tawalla, idan ya bada baya, kuma in zai yi magana da kai, yushhidullaha ala ma fi qalbi, ya ma rinka nuna maka shi shine mai Allah, shine ma mai Allah din. Yana kuma kashe rayuka, yana kuma da tsananin husuma.
Idan ya ba da bayan ƙasa, in ji Allah, li yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl. Duk inda ya shiga a cikin ƙasa, barna yake kawo. Yana halakar da annasal wal hars, amfanin gona, sannan tsatson mutane, tsatson dabbobi, tsatson 'yan adam, duk bai bari ba. Irin waɗannan da suke sa irin waɗannan abubuwa, za ka ga da dabbobinku, da kuɗin karan kanku, da dukiyarku, da gidajenku, duk sun rusa shi, sun lalata shi. Ma wani lokacin mutum zai tafi yana dariya, ya ce ya yi ma Allah aiki. Ga bawan Allah can da ya kashe wanda ya fito yaƙi. Annabi yana cewa, ban san yadda za ka yi da la ilaha illallah ba ranar tashin alkiyama. Yana cewa dama ba a haife shi ba, dama ba a haife shi ba da ya wannan abun yanzu, da mahaifiyarsa ma ba ta haife shi ba, saboda dama akan mutum guda. Amma yanzu kai ka fito ka baje wuta, ka fasa, ka ce aikin Allah kake. Innahu lahadasun tahzunul qulub. Dukkan ran mumini sai ta ɓaci akan wani. Duk wani mumini wallahi in ya ga irin abin da ake, dole ran sai ɓaci. Wa tabki alaihi al-anfusu zakiya. Duk wata rai da take da tsarki da sanin Allah da bin Allah, wallahi sai ta yi bakin ciki akan wannan lamarin, kuma sai ta yi kuka. To da kai musulmi, waɗannan mutanen sun sa sunanka ya ɓaci a duniya. Dukkan abin da ka zo da shi a wajen waɗanda ba musulmi ba, kai ba mutumin Allah ba ne, kai ba mutumin kirki ba. Wanda bai san addini ba, bai san menene ba, yana kallon wannan shine kamar musulunci, saboda an bata musuluncin a idanun mutane. Dubi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'a da hali da komai, ya kira mutane zuwa ga addinin nan da rahama da tausayi da rangwame. Hatta kafiran suna nan, amma ba sa iya ba da ajiyar kayan su sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai waɗanda ma duk suka ga wata gada-gada ta tashin hankali, wajen Annabi suke zuwa su fake. Hatta kayansu a wajen Annabi ake ajiyewa sallallahu alaihi wasallam saboda amana. Ba abin da ka nuna sai kashe mutane, ba abin da ka nuna sai danna wa mutane wuta a gidajensu, sai ka saci ɗan adam. Wannan shine kake nuna ko shine kake tallan addini da shi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isa mana da irin wannan, yadda aka bata mana wannan abu, aka bata addini, aka bata musulmai, aka cutar da su, aka nuna su a duniya da irin wannan hali, saboda wasu da suka fito daga cikinsu suka yi waɗannan ayyuka. Musulunci, irin waɗannan mutane da suke kashe mutane, yana kallon su hatsari ne babba, ba ƙaramin hatsari ba. Domin wannan ya sa yanzu duk inda zaka shiga, zaka shiga ƙasar kafirai, to kallon da ake ma kenan. Idan zaka shiga cikin waɗansu waɗanda ba su kenan, kana tafiya ba ana nuna ka wanda ba shi ne ba. Yadda in mun zo takarda watakila ko magana ta gaba ko topic na gaba da za mu yi magana, za mu ga yadda musulunci ya barranta daga irin wannan da rahamarsa da irin tausayinsa, yadda yake son gina al'umma. Watakila da shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamanto shi ake tallataswa, ai da duk ƙasar ta zamanto abin da ta zama, ko da duk duniya ta zama abin da ta zama. Mala yake cewa fa aina haula min qawlil haqqi subhana? Masu zuwa suna ta'addanci, suna kashe mutane, ina suke da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala? Menene matsayin su cikin faɗin Allah da ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azim? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka kashe masu imani, mutum nawa aka kashe, mutum nawa a wannan satar, wanda wasu in an ba da kuɗin an sake su, wasu in ba a ba da kuɗin ba za su rasa ransu. Nawa mutane ina za su je da faɗin Allah da ya ce wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa wutar jahannama, kuma yana dawwama a cikinta, kuma Allah ya yi fushi da shi, kuma Allah ya la'ance shi, kuma ya masa tanadin azaba mai girma. Abubuwa nawa? Jaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azim. Abubuwa guda biyar.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada saboda kashe mumini? Fushin Allah, wutar jahannama, dawwama a cikinta, la'ana, tanadin abin da Allah ya kira shi mai girma, kuma azaba. Duk akan wannan. Mala ya ce masu kashe mutane da masu satar mutane da ta'addanci da suke, fa aina haula'i min qaulillah? Ina suke da faɗin Allah da ya wannan magana? Sannan wa aina haula'i min qauli rabbil jalla wa ala? Ina suke da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi wannan magana? Min ajli zalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Ina suke da faɗin Allah da ya ce dan wannan, me wannan din? Dan fa kabilar Bani Isra'ila ta kashe wani mutum ɗaya a zamanin Annabi Musa, wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha. Saboda an kashe rai cikin tawagar da ake tafiya da jama'ar Annabi Musa, wani dan san abun duniya, dan uwansa ne, da daddare ya kashe shi, sannan ya ja shi ya je ya ajiye shi jikin wani. Da gari ya waye sai ya zo yi wa mutumin rinto, shi ya kashe masa dan uwa, banda ya sace kuɗin wancan din kuma yana son a bashi diya. Kai ka dubi rinto malam, saboda tsabar san duniya. Allah ya ce dan wannan muka wajabta akan Bani Isra'ila, duk wanda ya kashe rai ba tare da haƙƙin wannan ran ba, ko kuma ya yi fasadi a bayan ƙasa, to wannan mutumin daidai yake da wanda ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Kenan yanzu wanda ya kashe mutum da gangan zai ɗauki rayukan duniya ne gaba ɗaya. Nauyin rayukan duniya yake da su a gurin Allah. Wanda ya rayar da rai kamar wanda ya rayar da mutanen duniya ne gaba ɗaya. Lakin na haula il munharifina bi afkarihim, irin tunanin waɗannan mutane, karkataccen tunani, da waɗanda zukatansu suka samu waɗancan cututtuka da muka ambata guda 10, suke ɗimaucewa da shigewa cikin shubha, su nutse cikin son zuciyarsu da irin jahilcinsu, har yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana akan irin misalin ɗimautarsu da bin shubharsu, wanda ya magana cikin Suratu Ali Imran yake cewa: huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a tawil wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Waɗannan mutane sun bi mutashabih, sun yi ma kansu fassara, ba su bi hanyar bayin Allah nagartattu ba, waɗanda suka zo da addinin, suka yi ma addinin hidima, suka bayyana ilimi, suka yi magana da ilimi, suka nuna yadda abubuwa suke, suka bi shubharsu saboda neman fitina da neman halakar da al'umma da sunan kuma addini. Babu wani abin da yake bayan gaskiya, in ji Allah, sai dai bata. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana yana cewa: kullul muslim alal muslim haramu damuhu wa maluhu wa irdu. Dukkan musulmi akan wani musulmi, jininsa haramun ne, dukiyarsa haramun ne, mutuncinsa haramun ne. Ina waɗannan mutanen suke da irin waɗannan maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kowane musulmi haramun ne ka zubar masa da jininsa, haramun ne ka ci mutuncinsa, haramun ne dukiyarsa. Manzon Allah ya faɗi wannan a huɗubarsa ta hajjinsa na bankwana, ya ce wa musulman duniya da suke tattare a gurin: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Fa'adaha miraran thumma rafa'a ra'sahu faqala: ala hal ballagtu? Qalu na'am. Qala: allahumma shahad. Muttafaqun alayh. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi da Imam Muslim.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna dima'akum, jininku haramu akan ku, amwalakum, dukiyarku haramun, ku ci dukiyar sashi ba tare da yadda ba, a'radakum, mutuncinku haram a tsakani. Ka ci mutuncin wani, ka shiga mutuncinsa, ko dangane da kabilarsa, ko dangane da wani aiki, ko dangane da wani abu, ka zubar masa da mutunci, haramun. Jininsa kuma haram, hakanan kuma dukiyarsa haram, sai inda izininsa. Manzon Allah ya ce kamar yadda haramcin yake a wunin ku wannan, a cikin garin ku wannan, kuma a cikin wannan watan nan. Don yana magana a garin Makka, kuma yana magana a huɗu basta ta hajji na bankwana a Arfa, kuma yana magana a cikin watan Zulhijja. Abubuwa manya ne suka haɗu: filin Arfa, aikin hajji, garin Makka, kuma watan Zulhajji. Manzon Allah ya ce duk waɗannan abubuwan haramun. Ina waɗannan mutanen suke da waɗannan abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi? Kamar yadda na faɗa ɗazu, Ibn Umar yana ɗawafi yake kallon Ka'aba, yana cewa girma da mamakin daraja irin naki, wal mu'min a'zamu min, yace amma mumini ya fi ki girma. Sai rayuka sun dawo abin da suka dawo, rayuka sun zama abin da suka zamanto. Saboda haka sai ya zamanto kawai rayuka sun zama kamar ran cinnaka, daga kashe ta ma baka jin komai. Kaga an kama mutum yana magana da bakinsa wai shi ne, kuma wai wannan mutumin har ya iya kwanciya ya bacci, saboda ke ƙasar zukata mana, saboda rashin imani. Allah ya ƙe ƙasar da zukata, munanan ayyukansa sun yi tsatsa a cikin zuciyarsa. Abin nema a wajen mutane da irin waɗannan hali shine su koma baya su kalli tarihi. Tarihi yana kamar maimaita kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da aminci, ya zo da addini, ya zo da tsare jinin ɗan adam. Amma kada ku manta, tarihin ya bayyana cewa an samu wasu mutane da suka yi ta'adda akan manya-manyan bayin Allah jigajigai a cikin musulunci, kuma da sunan addini. An kashe Sayyidina Umar, kisa aka masa da wuka, aka fuda shi. An kashe Sayyidina Usman, a kewaye gidansa da sunan addini. An kashe Sayyidina Ali. Duk masu wannan suna da'awar sun fito jihadi. Wallahu musta'an. Sun fito da niyyar wai cewa maganar jihadi. Ka zo ka kashe mubashir bil janna, wanda aka yi masa albishir da aljanna. Ka kashe mutumin da bayan albishir da aljanna Allah da kansa yana jin kunyarsa, Sayyidina Usman. Tunda ya shigo manzon Allah, manzon Allah ya rufe jikinsa, Aisha take tambayansa me ya faru, ce yana jin kunyar wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake jin kunyarsa. Bawan Allah ne wanda annabi ya tsaya da shi akan dutse, dutsen yana motsi. Manzon Allah ya ce alaika shuhada, annabi wa shuhada, akan ka kai dutse, annabin Allah ne da shahidi, shine Sayyidina Usman. Amma a cikin gidansa aka kashe shi, kuma aka kewaye gidan, aka hana ruwan sha ya shiga gidan. Kuma masu wannan aikin da sunan addini suka, saboda qillatul ilm, ƙarancin ilimi da rashin fahimtar abin da ake so. Wa qatalu aliyan, haka suka kashe Sayyidina Ali, wanda yake shine mutum na uku ko na huɗu a khalifanci. An kashe Umar, mutum na biyu a khalifanci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mubashirina bil janna. Umar da yake magana Alqur'ani ya sauko. Wurare da dama Umar ya yi magana, Qur'ani yanzu ya ɗore masa gindi. Allah ya ɗauki maganar Sayyidina Umar a duniya ya mai da ita Lawhul Mahfuz, ya dawo da ita wahayi, ya mai da ita Alqur'ani a rinka karanta ta. Amma 'yan ta'adda ne suka kashe shi.
'Yan ta'adda su suka kashe shi. Sayyidina Usman, wanda manzon Allah ya ce ba wani abun da Usman zai yi nan gaba wani abu ya cutar da shi a duniya, babu shi. Allah ya riga ya tabbatar da shi kawai ɗan aljanna ne. So an kashe shi. Kuma masu tawili da irin wannan ilimin, masu irin wannan tawili. To waccar akwai gwamnati ta musulunci wanda za ta iya yaƙar waɗannan mutanen, ta kama su ta musu hukunci. Yanzu ya muke? Duk wanda aka soke shi an soke shi kawai, baka da wani wanda zai bi jinin ka yanzu. Kawai an kashe ka an kashe. Saboda haka ga sunan in an ma an kama su, madadin a ma kashe din, to sai ma a zo a ta yin wani abu daban, je can a ajiye wancan, a zo a ce za a shiga wani. Kuma a hakan ma abin da zai baka takaici, har sai ka samu wani mutum lauya ne musulmi kuma zai zo ya tsaya, ko me zai ce oho, zai kare wannan mutumin ba, ya san kuma abin da aka yi. Wani ka taba shi ma ya ce ya san ba kyau, amma neman abinci ke. Za ka ci ka mutu, ka samu abinci za ka ci, amma wallahi za ka mutu, kuma sai Allah ya tambaye ka. So waɗannan bayan Allah haka aka musu wannan, waɗanda suka zamanto yuqatiluna fi sabilillah, su sun ba da kansu sun yi yaƙi dan Allah, amma wasu suka zo har cikin gidajensu suka kashe su saboda ta'addanci. Abin nema har yanzu babu wani abu da ya kamata mutane su yi, duk da cewa wannan za mu ambace shi a abin da za mu yi na darasi na gaba, shine cewa riko da littafin Allah shine mafita. To mu yanzu muna cikin wata irin rayuwa ce, manyanmu ba su damu da cewa sai an yi riko da littafin Allah ba. To kai sai kai makanka faɗa, koma bisa rayuwa bisa littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kira da za mu yi wa matasa, lalle ne mutum ya yi tamassuki da addininsa, kuma ka san irin ma mutanen da ya kamata wato za ka karɓi ilimi a wajensu, ka san irin mutanen da ya kamata za ka yi hulɗa da su. Amma dai ba ka da mafita tabbatacciya kamar riko da addini, domin riko da littafin Allah shine kaɗai mafita. Kuma dole ka koma ma zuwa ga malamai waɗanda suke ma'abota sanin abin da ya kamata, waɗanda za su bugan maka hukunci cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da cikin abin da magabata suke magana a kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirayi masu imani da su yi ma Allah da'a, su yi wa manzon Allah da'a, kuma su yi wa ma'abota al'amari da'a. Sa'annan kuma in wani abu ya zo na saɓani, to a mai da shi ga littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce mafita idan dai mutane sun yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'annan banda wannan hatsari da muke fuskanta shine waɗannan abubuwa suna fitowa, amma kai ka ce ba mu da magabata, sarakuna da wane ne, duk waɗannan abubuwa an taru an mai da shi yayi shuru. Sai a datse wancan hanyar a hana bi, shikenan wannan garin yana nema a yanke shi daga mutane, sai abin da yake faruwa akan hanyar shikenan. Wanda za ka yi mamaki a ce wannan abun yana nema ya gagari al'umma, yana so ya cinye ƙasar. Wannan abun yana son kamar ya cinye ƙasar, saboda kamar babu wani matakai da za a iya cewa ga su nan, ko don kuɗi da ake samu a ciki, kuma don wani al'amari wanda mu ba mu iya saninsa ba sai Allah. Amma dai abun kam ya kai a ce wannan abun ya tsaya a haka. Da mutanen nan da waya suke aiki, za su karɓi wayarka, su sace ka, su karɓi wayarka kuma su buga ma iyalanka, su ce kuma suna son a ba su kuɗi, su ma faɗi inda za a kai musu kuɗin.
Kuma a kai musu a aji, kuma su zo su ɗauka. Yanzu an yadda da cewa ba za a iya gane mutanen nan ba, kuma ba za a iya maganin su ba. Dan Allah, yanzu mun yadda da gaske ne? Bariya na tafi umra, na sauka a airport na Madina. Na zo daidai lokacin da aka wani laifi a airport. Wasu sun zo sun yi wani laifi, sun shiga da wani abun da ba shi kenan ba. Ɗayansu ya riga ya wuce, sauran biyun an kama su. Mu ma da muka zo, ɗaiɗai da ɗaiɗai ake shiga ɗaki da mu ana caji mu, har kayan ka sai ka cire suke caji. Shi wanda ya tafi, wala a cikin garin Makka suka kama shi a hotel, sai da suka gano inda yake. To yanzu idan dai har za a ce wai wayar da nake amfani da ita ana gane location ɗin da nake da anguwar da nake, a ce waɗannan mutane an kasa gane su, ina ga ba gaskiya ba ne. Akwai wasa cikin al'amari. Ko dan an mai da rayukan mutane ba komai ba, amma fa Allah zai tambaya fa. Allah fa zai tambaya, ba zai bari ba. Wallahi Allah zai tambaya. Allah ba zai bar abun hakan kawai ba. In bai same ka ba, zai samu wani naka. Al'ummar musulmai kuma kamar jiki ne guda ɗaya, wanda duk inda aka taɓa to nan zai ɗauki zafi. Saboda haka dole ne wannan abun a tsaya. Amma idan ba haka ba, to abu ne wanda yake neman ya wargaza ƙasar gaba ɗaya, don zai zama ba gurin da yake da aminci. Zai zama haka, zai zama ba inda za ka je ka samu aminci, babu inda za ka je ka samu aminci. Saboda haka dole ne gwamnati ta ɗauki mataki. Ruwa ya sake dawowa ko? Na? So za mu aje a nan. Wannan dai shi ne fitina da muke ciki a yanzu. Amma za mu ga yadda musulunci zai barranta. Takardar mu ta gaba kawai abin da za ta yi shi ne a rahama da tausayin musulunci da irin abin yadda musulunci ya gwagwarmaya da kafirai ya rahamta musu. Don haka a daina liƙa wannan abin da addini, a daina liƙa mana shi da musulunci. Kada a ga wani yayi wani abu don sunan shi Musa ko sunan sa waye, a ɗauka cewa musulunci ne haka yake. Al-islamu bari'un min hadha al-amal. Musulunci ya barranta da wannan aiki. Kuma dole mu bayyana wannan, don shi ne yafi zame mana wajibin mu bayyana shi, saboda laifin kan kowa ba wanda bai san illarsa ba. Amma anya shi musuluncin kowa ne ya san cikinsa, ya san irin abin da yake wa mutane na rahama. So ya kamata mu bayyana wannan domin musulunci a tabbatar da ya barranta. Bayan mun yi wannan kuma mu bayyana menene mafita, don za mu faɗi mafita da yawa a gaba. Akwai mafita, wasu sun shafi gwamnati, wasu sun shafi al'umma ne, wasu sun shafi ɗaiɗaikunmu, waɗanda yake sai an bi waɗannan matakan za a iya fita daga ciki. Musulunci rahama ce, saboda haka za mu bayyana tsantsar yadda musulunci ya zo yake kiyaye ɗan adam, yake kiyaye jinin ɗan adam, yake kiyaye mutuncin ɗan adam. Hatta kallo na wulaƙantaswa baya halatta a cikin musulunci a yi wa wani mutum. Saboda haka wannan addinin na rahama ne, da an fahimce shi shine ma ƙololuwar rahama da tausayin duniya gaba ɗaya. To amma kamar yadda na gaya muku, ba a rasa ɓata gari. Ɓata gari idan sun zo ba mu ba ne, ba kuma musuluncin ba ne, wannan ɓata gari ne. Kamar yadda aka samu ɓata gari suka kashe Umar, suka kashe Sayyidina Usman, suka kashe Sayyidina Ali. Wannan kuma wani abu ne daban wanda shi ba musulunci ne yake umarni da shi. So ina ganin da asuba ne za mu yi wannan magana ɗin insha Allah. Yanzu kam sai ya haƙuri, za mu tsaya a nan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Alhaji Dr. Adamu Dokoro, mun gode. Imam, Allah ya saka da alheri.
Jazakumullahu khair.
Allah ta'ala ya ƙara hikima da basira da tsoron Allah. Allah kuma ya ɗaya da zuriya.
Amin.
Allah kuma ya sa ka yi mata huɗu. Kuma Allah ya haɗa ka da kwantena ɗaya na dala, ko da dai kai ba da baka damu da kuɗi kamar ni ba.
Ina ga dai rabin kwantena, rabin kwantena ma is okay.
Gaskiya ya isa.
Kalma da malam ya yi kafin Sheikh ya zo ya ta'aliki na rashin tausayi, ina iya tuna wani jami'in tsaro, na je na masa gaisuwa, sai yake cewa ma ai akwai ƙanwar matarsa da ya aurar tsakanin Ibadan Lagos. Ya je aiki ne, to dama yakan je da matarsa kan ya samu dama. Sai motar zo ta faɗi su da dare haka. Ita matan ta ji ciwo amma shi ya mutu. Yake gaya mini cewa bayan ya je ya ganta asibiti, tana gaya mishi cewa wasu mutane suka zo suka caje shi, tana gani tunda ba ta suma ba. To zobe ya yi ya cire zobe shi mara tausayin a hannun mamacin.
La haula.
Sai yana kallon ta, sai ta ce da shi, shi ma zai cire zoben nan sai ya sa sabulu. Shi ma da sabulu ne yana so ya sabulu.
saboda ya yi Santsi.
Eh, mamacin kenan, matarsa, eh. To da ta faɗi haka sai shi ke Allah ba ki sauƙi, shi Allah ji kanshi, sai ya wuce. Ka ji mutum da ka kwashi kuɗi mutum kana cewa wai to haji Allah ba ki sauƙi, shi ko Allah ji kanshi, shi kenan sai ya ƙetare.
La haula.
Wanda ba tsakanin Ibadan ne da Lagos da dare, wato santsi ya kwashe su suka fita. To suka fara tafiya kuma wai mota yiwo kansa, shi kuma sai ya kauce. Sai suka je suka tuntsire ba kowa. Ita kan dama ta san dama bai da rai tunda baya magana baya motsi.
Allahu akbar.
Kuma motar duk ta zub da su a gefe. Shi kenan sai ga ita ta ɗauka mai taimako ne kawai, sai yana sa hannu a aljihunsa yana ciccire abin da ya samu. Sai shi kuma domin a lokacin ba wani kuɗi a jikinsa, domin abin da ya siya ma ita ta bashi kuɗi. Shi ya ce za su tafi, zai je ya cire kuɗi ba, tun yana da kuɗi, canjin da ya rage ne ya ɗan sa. Ita da take da kuɗi, shi kuma Allah ya kare bata take da kuɗi da yawa ma jikinta. Ita Allah ya kare bata ga jikan bata nan kwanta ka. To yanzu ka duba irin wannan mota ya faɗi, yanzu ka zo kana ƙoƙarin cire, domin zoben nan mai ɗan karen tsada ne, ina ganin kamar kusan dubu ɗaruruwa ka ce mai sai zoben. Kuma ina ga kamar shi ya gane zoben, don ta ce daga haskawansa sai yana faɗa, yana gaya wa da turanci cewa ai wannan zoben ba za su bari. Sai ce ya ce shi bari ya yi gaba ya duba cikin mota. To kaga wannan ai alama ne na rashin tausayi. Mutum ya faɗi yanzu ya mutu ga matansa, ko tsoro ma ba za ka ji ba. To na ƙarshe kafin Malam Shehu Hussein ya taso shine wato yadda abubuwan nan suke faruwa aka yi shiru ne. Wato kuma ba za a iya maganin abu ba, to a yi magana mana. Ka dubi duk elder da muke da su, mutane manya-manya ga su ga su. To ya za a yi a yi shiru? Kuma idan an yi shiru ɗin nan, a ina ne za a je a tsaya? Ina ne za a je a tsaya? Ina ne mafita? Shikenan sai a yi shiru. Ɗazu nake gaya wa mutane sun zo wajena, muna tare har muka kawo maganar sarakuna. Sai nake ce masu Sarkin Gwoza marigayi wanda ya rasu ne, ka san shi da kafa ya gudu daga can ya kulla haka ya je samu mota ya je Mubi. To suna cikin hira da mai martaba Sarkin Mubi. Sai Sarkin Mubi abokin mu ne ko ƙanin mu zan ce, tunda mun zauna da babansa, yana gaya mini, ya ce da aka ce Sarkin Gwoza ya iso, sai ya je ta kai shi wani wuri. Daman baya gida, yana gona, sai ya je ya same shi. Abin haka ne ya kai yana da dare ya kawo musu abinci, ya dawo ya ce zai zo, ya ce a'a, kai da ka bar garin ka a cikin damuwa, in kana damuwa ni zan zo, ni dare da zan iya zuwa sau 10, dan Allah kar ka je ko ina. Haka ake yi da kake lafiya kan ba sai ka zo ƙofa ma kaman waya ba, ba na so a ganka ne kai shiru. Suna cikin hira sai ce masa yaya hanyar da ya baka ji ciwo? Ya ce a babu, kafarsa dai kawai ya kukumbura. Ya ce da ya ratso ta wani wuri, ya ce ya samu wani talakansa a gona. Shi talaka nan ya bisa ga dukkan alama bai sa abin da ya fi da shi ba, gudu yake ba, sun kuya wa haka, zaki Allah taimaki zaki, zaki lafiya, zaki da bauna, ina masa kirari irin yaren su da Gwoza. Ya ce a cikin zuciyarsa, to dama ina yi maka kirari kana sarki, haka ake yi su Gwoza. Sai ya haka ya haka ke wata ruwa da suka abin nan, sai ya ga dan galadiman da suke gudu, ya ce wanda bai sa ba da ya kore ni ba, bai san gudu yake ba, da ba zai wanda kirarin ba.
Ba zai yi ba.
Mutum ya gudu gudu a gara ce masu zaki.
Gaskiya ba zai yi ba.
Wai har da cewa ɓauna ɓauna ma, wai namijin ɓauna. Kirari ne nasu na yaren Gwoza, ana yi wa sarakuna haka dama, zaki amma da yare.
Shi ne yanzu ke gaya sarki Mubi, suka dinga dariya ne wasu sarki ya gaya yi su mutumin da yake gudu, shi baya so ma a gane shi ai. Don haka ma ba rawani ba komai, kawai irin wannan riga haka yasa. Amma duk da haka, tunda kusa da shi suka wuce, ya gane cewa sarki ne.
Ya gane
Shi ne sai gurfara yana masa kirari. Ya ce, to wanda bai sa abin da bi da sarki ba ne. Ya ce ina zaki, mutum ya gudu ya bar gari, ya bar dogari, ya bar jiniya. To wato abin dariya, abin tausayi.
Kwarai da gaske.
Eh, haka sarki Mubi ya ce wallahi yana gaya masa kawai ya hawaye, kawai ya dariya. To yanzu irin wannan abin da zai fi da sarki guda, ai ka gani, ai babban magana ne. To amma wala Allah, kamar yadda mala ya faɗa, ta yi wata kira wata rana wasu zo su gyara wannan. Kuma kamar Saudi Arabia, a gaishe su yadda ba sa wasa da abubuwa irin na security nan. Mu ma a Madina wani ya je hotel fa ya kwashe kayan wani, sai ya zo yana ta haya musu hayaniya a reception. A'a, Alhaji, to shi baya jin Hausa, Turanci nasu irin nawa. Sai suka samu mai jin Turanci a ma'aikatan, suka ce ka gaya wa Alhaji in dai sata aka yi, kwantar da hankalinsa. To ai an ɗauke masa euro 100,000 na masa. A'a, ba kana jin yaren bai, gaya masa ya kwantar da hankalinsa. Shi kenan mutum ya kwanta. Audu ne mutumin ne, mara ne. Shi kenan da safe sai suka kirawo shi, sai suka sa masa bidiyo. Ga mutumin ya zo ya ce a ba shi kenan ba ka ga shi ya tafi wannan hawan ya je ya buɗe, ba kowa ɗaki.
Ba kuɗin ya ɗauka.
Sai ya nutsu, ya ce "Kai, wannan hotel a gaishe ku." Mun ce maka kwantar da hankali, yana ta dukan tebur yana hayaniya. Muka ce maka a'a, in dai an je an ɗauki abu a nan hotel, ka kwantar da hankali, ba duka za ka yi da zagi ba. Ba za mu iya cewa kan za mu biya ka ba, amma za mu ɗau mataki. To shi ma an zo an kama shi a airport na Jidda, kuma ya zauna har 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 bayan azumi, sai ya tashi kawai da Five Alive ɗinsa, sai ya kama shi a airport. Bayan shekara 2 uku mun haɗu, na ce Alhaji Audu, na maka jaje, an maka sata. Ya ce abu ya samu kaya, har mai hotel ɗin ma ya masa kyauta ma. Bayan ma an samu mutumin da kuɗin ba san ya kuɗin ba san yadda ya ɗebo kuɗin ba a wata jakarsa. Shi da ya bar musu address kawai tashi ya tafi abin. Suka kira shi suka ce an samu kayan ka da wannan kuɗi euro da kake magana, euro ma ya fi haka. Ya ce a'a, shi wannan 100,000 nan da wani abu shine nasa. Suka ce to yanzu ya za a yi?
Ɗebo kenan.
Ya ce a'a, ai ni dama bayan azumi na kan zo ne umra, zan zo da mama. Ya zo kuma ya karɓa. Mai hotel ya ce to kar ka tafi sai ya ganka. Ya zo ya gan shi kuma ya masa wani kyauta, ya ka koriyar 20,000 ne ko 30 ya ba shi kyauta. To amma yanzu ya za a yi a ce mutum ya buga waya zai zo, ya zo kuma ya abin ne?
Kani da.
To wato wayoyi ma ya zama kamar wani abu daban. Yanzu lambobin waya da suka sayar mana na hajji nan, wani ya ce yana yin kwana 100 ba zai aiki waya ma zai aiki ba. Kuma ga dubi wani ɗan jaridan ne yake faɗa shashin Faransanci, ya ce a Pakistan 'yan ta'addan idan suka yi waya kamar anan, suna gama waya sai su cire sim ɗin su karya su zubar a nan su gudu, kuma ka za a kama su. Za su gama magana su karya sim ɗin su sayar. In an sa zai zo ya nuna kan kwanan nan ne aka zubar. Me a ciki? Mu dai ai kowa ne zai aiki. To laifin mu dai a wajen tsaro kaɗan ne kawai, ba mu son yawan sa 'ya'yan wace. Wataƙila in ma akwai wani laifin mutanen mu ya wuce wannan ba, kuma ban san dalili ba, ba ma yawan zubawa a ciki. Yanzu kamar a Nijar, Abzinawa sun fi kowane mutum a Nijar yawa a cikin security da aikin azumi. Ko kusa da su za ka je ba 50 ba ne, 60 wani abu percent. To me zai sa rashin shiga tsaron nan ya taimaka mamu kuma wajen rashin wasu abubuwa? Malam gwamnati suka samu dama za su ji mamu. Su ba su da kunya, ba su da kara. A shek ɗaya daga cikin limaman mu, Malam Husaini Ibn Abdulrahman kuma Yola, zai zo ya mana taliki. Daga nan kuma sai a yi addu'a tashi insha Allah. Sai kuma da asuba malam ya ce zai yi bayan sallar asuba kuma akwai wa'azi kamar na awa 1. Sannan gobe kuma a wannan lokaci insha Allah shi ma malam zai sake yi mana muhadara a wannan lokaci bayan sallar magariba. Don haka wanda ya ji ya gaya wanda bai ji ba, kowa ya magariba nan gobe insha Allah muna nan a wannan lokaci. Kamar yadda na faɗa da farko, muna yi malam addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri. Su ma yan kwamitin wannan masallaci mun yi masu addu'a da fatan alheri, domin kowane masallaci mukan gane alamomi, zaka zo ka ga wurin tsafta.
Very, very neat. To wannan ya nuna aikin kwamiti ne. Sannan kuma idan na zo kullum kafin na tafi, sai sun haɗa ni da Five Alive. Kuma ni Five Alive, malam ya sani a Gombe ma sha nake. Assalamu
alaikum. Bismillah.
Alhamdulillah, wato muna godiya ga shi malam.
A na ce zauna.
Da irin yadda ya fahimtar da mu game da waɗannan matsaloli. Abu na farko dai, malam ya fahimtar da mu cewa harka ta'addanci ba sabon ba ne. Tun zamanin Annabi Adam an samu wannan matsala akan ƴaƴansa, haka nan kuma ta ci gaba da wanzuwa har zuwa kan manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka abubuwa ne waɗanda sun daɗe da suka samo asali, kuma dai abin da ya buƙata kawai shine mutane a rinƙa ɗaukan matakai daga lokaci zuwa lokaci. Sa'an nan kuma malam ya faɗakar da mu cewa idan ka duba waɗanda suke wannan harka na ta'addanci gaba ɗaya, mutane ne waɗanda suka ginu akan jahilci, balma jahilci da rashin sanin Allah shine ummul haba'isan waɗannan mutanen da suke gudanar da wannan ta'addanci, da kuma rashin sanin darajan ɗan adam da ƙimar ɗan adam, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam, ya karrama ɗan adam. Kamar dai ko da wani injiniya ne mai iya gini ya gina gidansa, ya kammala, ya gyara, ya komai da komai, ka je ka rusa masa gidansa, ka san ko ba za ka kwana lafiya ba. Bare Allah Maɗaukakin Sarki da ya gina halittar ɗan adam, sa'an nan ya ajiye shi, mutum ya zo ya kashe shi. Da kuma sabubban da suke jawo waɗannan abubuwa, malamai sun duba akwai manufofi daban-daban daban-daban. A sai ta'addanci suna ya haɗa, amma ko manufofin suna da yawa. Akwai waɗanda suke ɓarayi, akwai waɗanda suke buƙatar su kawai su ga sun ɓarnata dukiya, sun ɓarnata gidaje, akwai waɗanda suke su kuma neman mulki, waɗansu kuma neman suna. Wato manufofi dai daban-daban suka haɗu suka zamanto ta'addanci. Amma malam ya fi tsawatarwa akan waɗanda suke ta'addanci da sunan jihadi. Waɗannan illarsu ta fi yawa da kuma hatsarinsu. Daga ƙarshe malam ya faɗakar da mu cewa akwai haƙƙoƙin da gwamnati ya kamata su tsaya da su. Idan suka tsaya da waɗannan haƙƙoƙin, to za su taimaka a samu ragowar wannan ta'addanci, ko da ba a gama da shi gaba ɗaya ba. Kamar da muka yi magana, abu ne wanda yake ya daɗe kuma yana cikin jinin mutane. To amma za a samu raguwarsa, musamman kaman hukunta masu laifi. Idan aka kama wanda ya laifi a hukunta shi, to zai zamanto darasi ga wanda ma yake buƙatar yi. Hakanan kuma mutane su san a kowane lokaci ka san wane ne abokinka, wane ne wanda kuma bai kamata ka yi abokanta da shi ba. Hakanan kuma malam ya gaya mana illar wannan hatsarin wannan ta'addanci, yadda take sanya mutane tsoro da rashin kwanciyar hankali. Komai ba zai taɓa tafiya ba matuƙar akwai tsoro da fargaba a cikin zukatan mutane. Ina ganin iri abubuwan da in kawo daga cikin bayanin malam, wanda mutum ba zai iya kammala wato iyakacin abubuwan da malam ya yi bayani ba, sai dai a rubuta littafi cikakke. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Sai mu dasa aya nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shekara 40.